Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai suna RM Hausa TV ya ɗauki nauyin kawo muku, inda za ku kasance da Hafsat Faruk a cikin shirin. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ma sunan shago.
Bismillah samiul alim, bismillah rahman rahim. Sunana Mustapha Abdulsalam Ali.
Gashi dai a wannan shagon na ga ana gudanar da harkokin turarurruka. Ko za ka faɗa mana wani irin nau'in turarurruka kake?
To, nau'in turarukan da muke siyarwa kala-kala ne. Na farko muna da To, bismillah samiul alim, bismillah rahman rahim.
Sunanka?
Sunana Mustapha Abdulsalam Ali.
Za mu so mu ji wani irin nau'in turarurruka ake gudanarwa a wannan.
To, nau'in turarukan da muke gudanarwa a wannan guri tamu ta rumfar kasuwar Sabon Gari, muna da ɓangaren kamfanonuwa kamar guda uku zuwa huɗu. Akwai Almas, akwai Almatab, akwai Altaj da kuma sauran product da muke amfani da su. Amma kamar Almas da Almatab wannan namu ne, mu muka fi kowa kawo shi a Najeriya. Wanda aka ce Almas ne ko Almatab, to ɓangaren mu ne. Akwai mai gidana, abokina kuma mai gidana ne, Alhaji Alhassan Ibrahim, shi yake kawo wannan kayan daga India.
Shin ya yanayin hada-hadar kasuwancin turare?
To, hada-hadar kasuwancin mu gaskiya alhamdulillah. Magana ta zahiri, in dai Almas ne gaskiya babu kamar mu. Kuma gudanar da muke da harkokin mu ba inda ba ma bugawa. Zuwa Lagos, Abuja, Onitsha, Port Harcourt, Kaduna, Katsina, Jigawa.
Da ana mu'amala.
Duk muna mu'amala insha Allah. Kuma ko ina gaskiya harkokin mu suna tafiya sosai sosai. Don muna da reshe a Abuja.
To Alhaji, ta yaya ka samu kanka a wannan kasuwanci?
To, inda na samu kaina a wannan kasuwancin, ni asali ba harkar turare nake ba, ko ba gaskiya ba. To kawai gani ne ya cancanta tunda abokina ne ya fara harkar kuma har Allah ya ɗaga shi ya zama zai fita inda ya yi oda da kansa ya kawo. To ni ma sai ta bani sha'awa, sai na ce masa to abokina gaskiya ina son shiga harkar turaren nan. Sai ya ce to yanzu me kake so? Na ce to tun daga rumfata ni ba harkar turare nake ba, harkar maganin ƙwari nake, ina son shiga harkar turare. Ya ce to babu komai. To alhamdulillahi muna tafiya a hakan har ya zamana i bani kayan na zo na zuba.
Aƙalla an kai shekara nawa?
Aƙalla yanzu muna shekara ta uku kenan.
Wane irin gudunmawa kake ganin wannan sana'a take bayarwa ta fannin tallafawa matasa da ma tattalin arzikin jiha?
Eh to, haƙiƙanin gaskiya wannan harka tamu ta turare gaskiya ta shigo da mutane da yawa. Walau a unguwanninmu can inda muke, walau a kasuwa. Mun shigo da mutane da yawa cikin wannan harkar. Wanda kuma gaskiya a hakan alhamdulillah mutane sun samu rufin asiri fiye da yadda ba kya zato.
Ya yanayin mu'amalar ku da kwastoma?
Gaskiya alhamdulillah mu'amalar mu da kwastoma tana tafiya daidai. Abin da ya sa na ce tana tafiya daidai, muna ba da farashin sari ne. Baya wuce wani sa'ilin mu ci ₦100 a tasa zuwa 200. To saboda haka mu nan dai in dai ba wajen wannan mai gidanmu ba, to alhamdulillah gaskiya babu kamar mu. In dai ɓangaren Almas ne, mu ne na biyu a cikin kasuwan nan, daga babban rumfan mu sai mu.
Shin akwai wani shiri da kuke na zamanantar da kamfani a nan gaba don jin daɗin kwastoma?
Eh alhamdulillah, insha Allahu nan gaba za mu fara producing a cikin nan, a cikin garin Kano insha Allahu. Za mu kawo kaya kamar yadda mai gidanmu ya gaya mana, nan gaban Allah da za mu riƙa kawo odar kayan daga waje, za mu zo nan kuma mu kuma sai mu yi.
Kuna production ne?
Ba ma yin production yanzu, amma in Allah da muna fatan nan gaba za mu yi shi.
To Allah ya taimaka. Ko akwai wani kira da kake da shi ko roƙo ga gwamnati?
Amin. To roƙona ga gwamnati abu guda ɗaya ne, ko in ce biyu zuwa uku. Hukuma ya kamata gwamnati ta riƙa tallafa al'umma. Saboda ni ɗin nan da kika gani ina raye na shekara 45 a raye, kuma na yi sana'o'i da yawa fiye da yadda ba kya zato. Na yi sana'a ba zan iya ƙirga su ba a matsayina na ɗan talaka da na tashi. Kuma a yanzu maganar da nake miki Allah ya min rufin asiri fiye da yadda ba kya zato. Me ya kawo ni na kai hakan? Gaskiya na jajirce. Ba na gudun ƙaramar sana'a. Kowace irin sana'a ce ina yin ta, sata ce kawai ba na yi.
To Alhaji, wane ƙalubale ne ya fi damun ku a wannan kasuwanci?
Gaskiya abin da ya fi damun mu a cikin wannan kasuwancin namu masu yin fake.
Shine ƙalubalen mu, saboda mutum ya ga harkokin mu suna tafiya kawai sai ya fita, sai ya je iyo kalar nasa. Kuma wallahi mun sha gaban su da addu'a da komai, mun sha gaban mutane wallahi. Ba yadda za su yi da mu, su ban mu kafin Allah ne sai ran da Allah ya saukar da mu. Amma duk wanda zai je iyo fake ya kawo, to in Allah da muna gaba da shi. Kuma insha Allah in dai muka kawo fake ka kawo, to in Allah za mu kama ka mu kai ka wajen hukuma. A yanzu magana da muke miki ma mun kai wasu, muna tare da hukuma wajen irin wannan abubuwan da mutane suke kawo fake. Sai mutum ya je saboda ya ga kasuwancin ka yana gudana, kawai sai ya je ya fake ya kawo. To wallahi mun yi gaba, sai dai su yi haƙuri. Kuma duk wanda muka kama yana yin fake ɗin kayan Almas ko na Almatab, gaskiya ba za mu ƙyale shi ba daga nan har Abuja.
To kwastoma, wani albishir kake da shi wa kwastoma? Shin ko akwai wani nau'in kayayyaki da kuka shigo da shi wanda wasu daga cikin kwastomomin ba su sani ba, za ku so su sani a yanzu?
Eh, a yanzu Eh, a yanzu dai muna da kayayyaki ai da yawa, tunda a sannu a hankali muka fara kawo su.
Ko kuke shiri?
Yawwa, akwai nau'in kayan rololi, duk wanda aka ce roll irin na goga kenan, da ba mu da su. Yanzu muna da 25 mil, kin ga gasu nan a zube, wanda da ba mu da su. Da mun fara ne da wannan na wannan katan ɗin, su kuma 6 mil ne, da su muka fara har muka zama na muna kawo tasoshi. Aƙalla ni dai a sani na muna produce, muna kawo kaya aƙalla sun fi kala 500, kalar nau'o'in turaruka, wasu an san su, wasu ba a san su ba. Ni kaina da na zo na shiga cikin turaren, akwai abin da ma ban sani a cikin sa, kuma kayan suna na zube. Amma saboda wasu sun fi wasu tafiya, dole an ajiye wannan. Kuma insha Allah muna kuma ƙoƙarin mu ɗauki wasu nau'in wasu turarukan wanda ba mu da su, za mu je insha Allah inda za mu yi ƙoƙari shi ma za mu kawo shi in Allah ya yarda.
Ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da Alhaji, shin ta wace hanya zai same shi?
Eh to, ai mu ba ɓoyayyu ba ne a Najeriya, kuma in ka zo Najeriya dai Kano kowa ya san Center of Commerce ce, ko ba gaskiya ba? In dai ka zo Kano, in Allah ya yarda, in dai ka ce Alhassan Almas, to gaskiya gurinmu ne, ko ba gaskiya ba? Tunda kwanaki ma mun ɗan tallata haka hajan mu a cikin gidajen rediyo da talabishin don mun ɗan tallata. Duk wanda yake neman mu, to in dai ka zo Sabon Gari, insha Allah duk wanda ka tambaya ɗan turare, in ka ce na ce Rumfa Almas, to insha Allah Rumfa Alhaji Alhassan kenan za a kawo ka. Daga can rumfan mu ne main branch ɗinsu yanzu a yanda muke ciki a kasuwar Sabon Gari. Mu muna nan OSG layin Rijiya kenan, 45.
Mun gode.
Yawwa.
Ya faɗi lambar wayarsa?
Lambar waya.
Yawwa, nambar waya ta 08024389260 ko kuma 08099480908. Ita ce lambar wayata. Kuma sannan akwai yayana, amma shi baya nan, ya fita. Tare mu biyu muke gudanar da wannan harkoki a cikin wannan kasuwar Sabon Gari. Masha. Muna OSG 45 layin Rijiya.
Sunan shagon?
Almas Almatab.
Almas.
Almatab ba.